Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Rayuwar Khadija, wanda marubuciya Umma Fu'ad ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci inda Dadi yake tunani cikin ransa, shin tsakanin Mahfuz da Muhsin wa ya fi son Khadija? Lokaci guda tausayin ɗansa ya kama shi, musamman da ya tuna yadda ya bar shi rai a hannun Allah. Gyaran muryar da ya cire shi ya dawo da Dadi daga duniyar tunani ya ce, Mahfuz, hukuncin kar ya wuce one week ba zai wuce ba insha Allah. Ni dai burina shine Khadija ta kasance cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarta, wannan shine fatana. Yana gama faɗin haka ya tashi ya fita. Ire ya ce, na gode wa Allah da ya haɗa DJ da mutumin kirki kamar da mutanen kirki kamar ku. A gaskiya yaron nan yana ƙaunar ta sosai. Haka ne yasa santa ita ma tana haka ne yasa ita ma take son shi sosai, sai dai mu musu fatan alkhairi tare da musu addu'ar samun zuri'a ɗayyiba. Amin, na gode sosai da kula min da yarinyata. Kar ka damu ɗan uwa, shin ka taɓa zuwa birni kuwa? A'a, ban taɓa zuwa ba. Sai dai akwai babban yayanmu da ya zo nan birnin neman kuɗi har ya aure a nan. Gadi yake kuma ya ce min yana sai da goro. Sai dai tun da ya fara tara iyalai sau biyu ya taɓa zuwa ƙauyenmu da iyalansa har Allah ya ɗauki ransa. A lokacin da muka zo za mu kwashi su Zulai mu tafi da su ƙauyenmu, san matarsa ta ƙi ta mana rashin mutunci har ta ce za ta kira mana. Me ma ta ce? Ko gulli ce? Yawwa, i gulli ce. Ai kuwa ma'ana police, ai kuwa muna jin haka muka kwashe takalman mu a hannu muka gudu. Tun daga wannan ranar ban sake dawowa birni ba, sannan ba mu san inda ta take da yaran ɗan uwa kuma jini na. Allah sarki. Tun da yanzu kana nan ya kamata ka nemi yaran ɗan uwanka saboda ku ne a haku da ku riƙe su. Ya sunan 'ya'yan naka kuma a wane unguwa suka zauna? Zan sa a nemo maka su insha Allah. Wai Alhaji, shekarun da yawa, tun ina ɗan shekara 10 wannan maganar. Wannan maganar kusan shekaru 40 kenan yanzu da huɗu, amma sunansa Malam Ya'u Mai Goro. Muna kama da juna sosai don ni ne nan autansu. Uwa ɗaya uba ɗaya, yana ɗan busa sigari sannan yana gadi a wani gidan Alhaji mai kuɗi. A gidan wani Alhaji mai kuɗi ya faɗa mana da sai da goro. Babbar ‘yarsa ita ce Zulai, sai Jiddau, Aisha da Saminu, sai ƙaramarsu da ta sunan babarmu Samara Diyatu. Ikon Allah kenan, tabbas baba ga kamanninka da shi, tunda na ganka na ga kun yi min kama sosai, amma sai ban kawo komai a raina ba. Na ce ba yadda za ku san juna, ashe kai ɗan uwansa ne. Ku taso mu tafi sashin uwar gidana ku gaisa. Kana nufin ka san Malam Ya'u bayan ya daɗe da rasuwa? Ba na son ka ji komai a bakina, bari dai mu tafi wajenta. Ƙila za ka samu amsar tambayarka a gurinta. To masha Allah. Wannan ita ce amarya kenan. Eh, ita ce amarya, ga ta uwar gida. Ita ce amarya, ga ta uwar gidan, mu shiga. Da Salama suka shiga daidai lokacin da Isan ke cewa Momi, kar ki damu, zan cika miki burinki na ganin kin aurar da ni ga mai kuɗin gaske wanda ya fi tsohon mijina kuɗi, sarauta da komai ma. Ni Isan, kin san me? Wallahi har yau ina kan bakata. Kawai ganin halin da Muhsin ya shiga yasa na ɗan sauko, amma wallahi na tsani talakawa. Wai a ce ni Hajiya Zulaihat ‘yar Alhaji Ya'u ɗana guda ɗaya tilo zai ƙare da auren talakawa matsiyata ‘yan aikin gidana. Wallahi Isan na sha alwashin kashe Khadija da Salma cikin ruwan sanyi ta yadda babu mai ganewa. Kin ga idan Muhsin ya san cewa mutuwa ta yi, dolensa ya haƙura da ita. To ai Momi ta riga da ta auri Marcus. Ni wallahi da ma ita ce ta auri yaya da ta ɗan dan ta ɗan fi zubin Larabawa, amma wannan Salmar wata ƙyamus da ita. Duk na tsane ta. Ta ci sa'a ɗaya ta zo ina cikin jimamin rabuwar aure na, da sai na gasa mata aya a tafin hannunta. Na san zaki, amma ki bari za mu san abin yi daga yau zuwa gobe, kin ji ɗiya al. Hannu ta sa ta tafe ƙirjinta ganin Iroro da su Daɗi sun shigo. Ya salam. Alhaji, me zan gani, ko dai fatalwar baba ne ya zo min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhsin na neman saka na hauka. Shin Ni kaɗai nake ganin sa ko har da ku? Ta ƙarasa magana tana nuna Iroro da hannu. Wani ƙayataccen smile Daddy ya tare da kama hannunta ya zauna da ita akan kushin ya ce, ba fatalwa ba ne, a gaske ne, kuma wannan sunansa Iroro, ba mahaifinki ba ne sai dai. Yi shiru Alhaji, ke Zulai, ba zan taɓa manta kamanninki ba, don sak ɗan uwana har da dogon bakin ku iri ɗaya ne, ba zan ga laifinki ba idan baki gane ni ba, don kuwa lokacin kin yi ƙanƙanta da ki gane ni. Allah ya ji ƙan mahaifinki, amma sam bai kyauta ba da bai kawo ku kun ga tushenku ba, kuma asalinku. Kin taɓa jin labari? Kin taɓa jin labari ko sunana a bakin mahaifinki? Iroro autar Samaradiyatu kakarki. La kawu Iroro, Allah sarki baba. Ya sha ba mu labarin ku dukkaninku, abin da ba ku sani ba shine lokacin da aka ce motar mai ta ƙone su baba, ko tokarsu ba a samu ba, ashe ban da shi aka yi tafiyar. A lokacin da mai gidansa ya ce ya bi su sai ya gudu gidan abokinsa ya yi zamansa a can. Ko da ya samu labarin fashewar motar man sai ya ƙi dawowa gida, a cewarsa sai mai gidansa ya zo ya ba mu maƙudan kuɗi sai ya zo ya ɗauke mu mu gudu. Wannan dalili ne yasa sai da ya kai sati 2 kafin ya dawo. Ummanmu ta faɗa masa zuwanku sai cewa ya yi gwara ma da aka ce muku ya mutu, don ba zai taɓa yarda mu yi rayuwar talauci ba. Ko kuma wata rana a ce mun haɗa jini da talakawa. Wannan dalilin ne yasa bai gaya mana sunan ƙauyensu ba, kuma ni ma ba na son sani ko kaɗan, don ba na ma so a ce asali na ƙauye ne. Baba, yau shekarunsa 5 da rasuwa, ina fata za ka yafe masa. Ɗan Adam, ikon Allah, ashe mu ana ƙin asalin mutum yana ƙin asalinsa saboda kawai talakawa ne kuma ƙauye. Allah ne ma ya sa ta sanadiyar zuwan Dije birni na da jinin ɗan uwana Ya'u. Da sauri mami ta ɗago ido ta kalli Daddy ta ce, "Sweetheart, wata Dijan? Kar ka ce min Khadijan ka, kin ga ikon Allah, ita ce wannan. Shi ne mahaifin da kuma ƙanin mahaifinki." What? Alhaji, you mean DJ is my relative? No, gaskiya, ya salam. Ashe ‘yar uwata ce na wulaƙanta ba tare da na sani ba, wayyo. Ta faɗa tare da buga goshinta tana girgiza kai. Baba Iroro ya ce, "Ɗiyata, kar ki damu. Ai duk cikin rashin sani kika yi." Carab Daddy ya katse shi da cewa, "A'a kawu, tsabar ƙyamar talakawa da tsangwamar su ne ya ja mata. Zulai ba ta da mutunci, ta sha wulaƙanta duk 'yar aiki ko ɗan aikin da nake kawowa gidan nan. Wallahi baba, bari in taƙaita mata ka komai. Tsufan mutum, komai tsufan mutum, muddin ya haɗa jini da talaka, Zulaihat sai ta masa rashin mutunci. Na rasa irin wannan tsana da ta yi wa talaka, sai ka ce ita ce ta baiwa kanta arziki. Kuma ita ke tsarawa kanta rayuwa. Wannan baƙar aƙida ta ɗora yaranta a kai tare da ba su gurɓatacciyar tarbiyya da nuna musu talaka matsiyaci ne, ba daidai yake da sauran mutane ba. Sai gashi Allah ya jarabci ɗanta ya kamu da son Dije, wanda alhalin yanzu ma yana gadon asibiti rai a hannun Ubangiji, wanda sanadiyyar baƙin hali da son duniya ya sa ta goya masa baya. Subhanallahi Alhaji, da ranka da lafiyarka za ka bar ɗanka cikin mawuyacin hali irin haka? Ka ɗauki abin da yake ƙauna ka baiwa bare? Kawu, bari dai na baka labarin komai, ka san asalin wace ce Zulaihat da yaranta akan tsanar da suka wa talaka. Da sauri Mami ta sako ƙasa tare da riƙe kafar Daddy tana cewa, "My dear, please don't tell them anything. I'm begging you, don Allah ka yi haƙuri ka tausaya min please. Khadija is my child. I promise you I will never hurt her again. Honey, let bygone be bygone, please. Wallahi zan canza daga yadda ka sani a baya. Zan koma muminatin salihatin mai kyautatawa ga talaka, mai taimakon su, sannan uwa ga Khadija. Wannan shine alƙawarina." Ta saki kafar Daddy ta koma ta riƙe hannun kawun tana cewa, "Kawu, don girman Allah ka ce ya haƙuri ya bar tone-tone, ba zan ƙara ba, na yi maka alƙawari kawuna." Gyaran murya Iroro mai wanki ya juya ya kalli Daddy sannan ya ce, "Ina neman alfarma a gare ka, ka bar duk abin da ya wuce. Ba na son jin komai tunda ita ma ta ce ta gyara halinta. Kuma ina son na ga wannan mijin Dijan, ka kira min shi." To shi kenan kawu, na gode sosai, zan kira shi insha Allah. Sannan dan Allah ka bar shi ya sa a caskala Jamila sosai, ni ma a rama min zungure goshi da take min. Murmushi Daddy ya tare da juyawa zai wa Yasir magana, carab ya ga idon Yasir ƙyar akan Ihsan. Ko ƙifta su baya yi. Wani hot smile na ga Daddy ya tare da jan gemunsa irin na manyan alhazawa.
Ya ce, Yasir. Shiru bai amsa ba. Ihsan da kanta ke ƙasa tana tunanin abin da suka gama shiryawa. Jin kiran da Daddy ya mata ya sa ta ɗago suka haɗa ido. Murmushi ya mata ta galla masa harara, san mutumin haushi yake bata. Ya fiye kallon tsiya. Ta faɗi cikin zuciyarta. Yasir kuwa ya ƙara lulawa musamman da ta burgo masa harara, ɗauka ya kallon ƙauna ta masa har yana wani limshe ido. Duk abin da ke faruwa Daddy yana kallo, kwafa ya a hankali sannan ya ce, Yasir, da ƙarfi. Firgigit Yasir yayi yana susa ƙeya ya ce, na'am Alhaji. Ka zo zan kai ku wajen Muhsin sai ku gaisa ko? To to to, masha Allah. Gaskiya ya kamata ka kai mu. Shiru Yasir yayi kamar yana son ya tuna wani abin, ya saurin kawar da shi a ransa suka fito. Daddy ya ɗauke su zuwa asibitin. Lokacin da suka isa ya yi daidai da farfaɗowar Muhsin, ya sa hannu ya dafe ƙirjinsa. A hankali yake cewa, ki zo gare ni Khadija. Wallahi a yanzu ban damu da ke budurwa ce ba ko a'a. Ina son ki a haka, don Allah ku ce ta zo ko da sau ɗaya ne na ganta kafin na koma ga mahaliccina. Yana magana yana zubar da hawaye, gaba ɗaya jikinsa wasu na'ura ne aka sanya masa. Da ƙyar ya iya ɗaga hannu yana wa Daddy alamun ya zo gare shi. Kasa zuwa gurin Daddy ya saboda tausayinsa, tausayin tilan ɗansa ya ji ya ƙara shiga zuciyarsa. Iroro ne da Yasir suka matso tare da riƙe masa hannu. Ido Yasir ya buɗe inda Muhsin ke yunƙurowa yana son ya yi magana. Ganin Yasir da ya amma maganar ta ƙi fitowa sai da ƙyar, cikin yanayin wahala da azabar ciwo ya ce, Khadija, DJ. A take ya sake sumewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu, kaga baya numfashi. Daddy na ƙarasowa ya murmushi mai ƙuna, da ƙyar ya iya furta musu. Bai mutu ba, dogon suma ya kai yake tun ranar da aka kawo sa. Ina zuwa. Yana fita ya kira dakta tare da wasu nurses guda biyu suka shigo. Ɗaya daga cikin nurse ɗin ta ce, Daddy, ku ɗan jira mu a waje ko? Suna fitowa Iroro ya ce, Alhaji, ashe haka jikin abokina ya tsanani sosai. Gaskiya yana tsananin buƙatar addu'a tare da taimakon mu. Yanzu alfarma ɗaya nake nema, don Allah ina so ka kai ni gidan mijin Dijangala. Okay. Ku shiga mota sai na kai ku na dawo. Dan ban ga matarsa a nan ba, kila gida ta tafi. Taraf Yasir ya ce, Alhaji, dama yana da mata, ya sunanta kuma don Allah yaushe suka yi auren? Eh, yana da mata, sunanta Salma. Kuma dududu auren su bana tunanin ya cika sati 3. Wallahi shine, tabbas shine, shine wa? Ka san shi ne Yasir? Daddy ya tambayar. Eh, na san shi. Ni ne nan na ɗaura musu aure a can Abuja. Allah sarki, gaskiya yana son Dijanmu. Yasir, ai shi ya sakaci ta subuce masa, kaga ko yanzu shi ke shan wahalar ai. Duk abin da suke faɗa Iroro na jin su bai ce komai ba sai da Daddy ya sake cewa bari na kira shi a waya saboda bana so na je yaransa su yi ta tare mu suna mana muzurai da ido. Ka ma tuna min wallahi, ka kira shi dan ɗazu ma saura ƙiris na tsula fitsari a wando, musamman da muka haɗa da wannan murɗaɗɗen baya ko dariya. Na ga ya saito wannan abar a radi sai na ji ‘'yan hanjin ciki na suna ku ku girib girib tim. Kawu, gaskiya ka fiye abin dariya. Allah da gaske nake ji ne fitsari na neman suɓuce min, da sauri na matse ta kar na yi abin kunya a gaban siriki. Baba, ya kamata ka yi shiru ko ka manta cewa Alhajin ma sirikinka ne. Au, ɗan nan gaba ɗaya na sha'afa, ka yi haƙuri Alhaji, ba komai baba, ci gaba da hirarka. Yana sanya ni nishaɗi. Suna ƙarasowa Mahfuz ya shiga cikin motar suka ƙarasa cikin gida. Inda a ko'ina sojoji ne birjik a tsaye sun seto bindigar nan guda da no respect a ido. Can na hango Baba Iro na matsa kafa ya sa tafukan hannunsa ya rufe ido. Ko da suka iso bai sani ba sai da Daddy ya ce, kawo mun iso, ka fito. Sannan ya buɗe idonsa, bismillah mu shiga daga ciki. Sai dai ba Abba ya je gidan Granny ɗazu. Oni Ibrahima, menene kuma Giramil? Baba kakarmu. To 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 to, Allah shi dawo da shi gida lafiya. Dukkaninsu suka ce amin. Mahfuz, ku shiga, ni za ni in dawo insha Allah ba zan jima ba. Okay, Daddy, a dawo lafiya. Amin ya ce, sannan ya tafi. Tunda suka fara shigowa falon daga Yasir har babansa kallo kawai suke har suna tuntuɓe da kushin. Bayan sun zauna suka gaisa sannan Iroro ya gyara murya tare da cewa, gaskiya na yaba da hankalinka sannan da tarbiyyar gidanku. Shin kai ɗin soja ne? I baba. Amma yau kimanin shekara 5 kenan ina gida saboda lalurar da na samu. A lokacin da aka tura mu wani yaƙi na ji raunuka sosai sannan na kamu da wani irin ciwo da Baya son na yi motsi mai ƙarfi. Hakan ne yasa aka bani hutu har sai na warke tare da tura ni Dubai a mun magani. Wannan shine sanadiyyar komawa ta da iyayena. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Mu ci gaba da kasancewa tare da ni.